Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma min amiri asharatin illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula la yafukuhu illa al-adl aw yubiquhu al-jawr. Annabi ya ce ba wani shugaba da zai mulki mutum 10, ba miliyoyi ba, mutum 10, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula. Annabi ya ce za a zo da shi filin alkiyama ɗaure da sarƙoƙi, wuyansa da hannayensa da sarƙa. Duk wanda ya yi mulki a ɗaure ake zuwa da shi filin alkiyama. Sauran fararen hula su ne za a zo a musu hisabi. Idan ta ɓace wa mutum, Allah ce ku zuhu fa gulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi. Amma bayan an gama komi, to duk wanda ya mulki jama'a shi a ɗaure yake zuwa filin alkiyama. Saboda ka idan an samu wadda bai fahimci wannan ba, idan akwai waɗansu manya a gari wadda ba su yi shi ba, to sai a san yaya za a yi harkokinsu a lalata. In sun yi waɗansu kwangiloli ba da a biya su ba, in duka irin waɗannan wai ramuwan gayya ne. A'a, mai mulki baya haka. Mai mulki baya haka. Ai talakanka ba abokin faɗanka ba. Annabi ya ce ba wani shugaba da zai mulki mutum 10 illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglulan, face za a zo da shi ranar alkiyama a ɗaure da sarƙa, la yafukuhu illa al'adal, ba abinda zai kwance shi daga wannan sarƙan sai adalci matalakawansa, aw yubiquhul jawr, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Duk wanda ya mulki jama'a da sarƙa zai zo ranar alkiyama. Wannan abun akwai buƙatar abishi sannu sannu ko ba buƙata? Akwai buƙatar abishi.